Yana jan sallah sai naga kaman baya karanta Fatiha a raka'a na uku da na huɗu, musamman sallan azahar da la'asar. Shin me ya kamata mu yi?
A sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ga sallolin da suke a masu raka'a huɗu na farilla, sallar azhar da la'asar da kuma sallar isha'i. A raka'o'i biyu na farko su ake karantawa sura da Fatiha, a kamar yadda a isha'i ake karantawa a bayyane, a azhar ake karantawa a ɓoye, a la'asar ake karantawa a bayyane, a la'asar ake karantawa a ɓoye shi ma. Amma da raka'o'i biyu na farkon sallah na ƙarshen sallar azhar, da raka'o'i biyu na ƙarshen sallar la'asar, da raka'o'i biyu na ƙarshen sallar isha'i, su duka ba a karanta musu Fatiha. Amma ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan karanta lokaci bayan lokaci, amma al'aslu ba a karantawa. In ka karanta, sai dai in kai ka zaɓa wa kanka haka, mai yiwuwa ko kana bayan liman, liman shi bai kammala karatunsa ba amma kai ka kammala naka. To a irin wannan, maimakon ka shiru, sai malamai suke cewa sai ka karanta Fatihar. Balle ma ita karatun Fatihar ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah kan karanta wani lokaci.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, me hukuncin matan da suke barin bashin azumi a kansu har shekara ta zagayo?
To ya danganta ai menene ya saka suka bar wannan azumi. Idan uzuri ne, shikenan, Allah ba zai kama mutum ba matuƙar da uzuri. Ka san mata, malam, suna shan wahala. Wasu za ga daga ciki sai goyo sai shayarwa, kullum suna cikin wannan ɗawainiyar. Sai ka ga idan misali ta sha saboda ciki, mai yiwuwa ba ta iya sha saboda goyo, mai yiwuwa daga baɗin kuma gabanin wata shekara ta zagayo ta sake ɗaukan ciki, irin masu kuni kan nan. To wannan kaga hukuncin ta daban, ba abun da za ka ce mata ta yi, domin ai uzurin bai batta ba. Amma idan ya zamto cewa bisa ganganci ne da rashin kulawa, haka kawai mutum ya samu damar ya rama amma sai ya ƙi ramawa, to wannan kaga shi kuma a hukuncinsa shi ma daban. Za a ce bai kyautata ba, bai sauke haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ya ɗora masa ba. Akwai bashin Allah da ke kansa wanda zai iya biya, ya ƙi biya. Kuma Allah na kawo mutum in bai biya bashin da ke kansa ba, ko ya mutu sai iyalan sun biya masa, in bai ba su biya masa ba kuma zai gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a irin wannan yanayi, idan mutum yana da uzuri babu komai a kansa. Amma idan mutum yana da uzuri, ba za a ce shi ma ya wata ibada ko a ce sai ya ciyar ba, amma dai kan bai kyautata ba. Don Allah yana son a gaggauta ya ibada ko a gaggauta aiki daga zaran an sami umarninsa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyar tana cewa, malam, salatin Annabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim shi ma ingantacce ne ko sai dai salatin Ibrahimiyya?
Ka san salatin da ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo da lafaza daban-daban cikin littafin Jala'ul Afham na Ibn Qayyim da littafin Al-Qawl al-Badi na Imam Sakhawi, littafai da guda biyu da aka yi su sukutum duka akan hukunce-hukuncen salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Malam Albani a cikin littafin Sifar Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha, a ƙarshen Malam Albani ya tara ruwayoyin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama kala-kala, da lafazin Allahumma salli ala Muhammad, da lafazin fil alamin, da lafazin sayyidina, dukkan sun zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abun kai wa wani inkari ba ne ba, sahabbai duka sun rawaito su. Saboda haka shi ma cikin lafazin Ibrahimiya ne cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ko wa barik ala Muhammad wa ala barik ala sayyidina Muhammad, da kuma faɗin fil alamin. Wata ruwayoyi kuma a farko zaka ji an ce akwai fil alamin, ta ƙarshen kuma babu innaka hamidum, babu ita sai innaka hamidum majid. Saboda haka malamai suna cewa duk waɗannan abubuwan babu wani matsala akai. Zikiri ne yanzu daga manzon Allah da ta hanyoyi ingantattu, kuma kowane daga irin lafazin, irin lafazi daban-daban. Amma dai mafi ingancin lafazin salatul Ibrahimiyya babu kamar wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Imam Bukhari ya rawashi fil alamin a na farko, a ƙarshe bai rawashi fil alamin ba. Saboda haka dai duka albabu idan lam yujma turuquhu lam yatabayyana khata'uhu. Malamai suke cewa duk wanda yake son ya san ya abu yake, to ya ƙoƙari ya tara ruwayoyin gaba ɗaya. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, ni ne ina da wata, wato shi ne yake da wata budurwa.
Ko dai kai ne?
Kallon.
Duk ran da ya yi waya da ita ko kuma ya je hira wurinta, to malam sai ya samu rauni. Shin yana buƙatar, wato yana buƙatar shawara a wajen malam.
Rauni kamar me? Kai faɗa mana gaskiya.
Bayyana ba.
Kawai dai samari ya je hira gurin budurwarsa da gaurin gauranta, ya ji muryarta ko ya ga kwalliyarta, abin da Allah ya halicci ɗan adam da shi na sha'awarsa ta motsa. So dama abin da za mu ce masa shine ai manzon Allah sallama bai yi da wannan doguwar hira long abin courtship ɗin ba. Manzon Allah cewa ya cikin hadisi, lam ara lil mutahabbaini mithla nikahi, ban ga abin da ya dace da masu ƙaunar juna guda biyu kamar su gaggauta yin aure ba. Saboda haka in dai ana so a bi shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce wannan. Amma wace shiriyar 'yan duniya, a ta hira ana ta raba abunan furanni, ana ta aike aike da maganganu, ko a yi ma call ko bidiyo call, kullum ana makale da juna a waya, duk wannan bai da wani amfani. Shine idan aka bar shi zaka ga ya iya bayuwa zuwa ga abin da ba a so. Don idan aka saba shi soyayya, ni dai na jima da yin aure na ƙarshe. Saboda haka Malam Aminu, sai dai tambaye ka, amma a soyayya ta mutanen da, ai da irin abin da na sani shine duk lokacin da kake soyayya ta farko, so galibi ɗan zance kaɗan yakan iya gamsar da kai. Idan aka ci gaba sai ka ga sai an danna an yi hira da yawa. In kuma aka ci gaba ƙarshe sai ka ji an fara taɓa jikin juna, daga nan kuma sai a fara hugging. Irin wannan sai ka ga an fara tafiye-tafiyen juna saboda an saba, sai ka ji wani abu ya faru har mu faɗa, ko kuma ka ga abin ya faru a ɓoye. Muna yawan sauraron mutane da za ka ji abubuwa marasa daɗi daga irin waɗannan abubuwan, ka ji ana cewa an sadu da juna, ko wallahi akwai wani wanda ban ce ko akwai a nan garin ba, balle wani tsarko, amma dai na taɓa sanin cewa wani ya faru da shi irin haka. Bawan Allah ya zo ya ce mini, malam, saboda tsabar mun saba har mun shaƙu da juna kamar mata da miji muke yi, wato mun san cewa in aka sadu da juna za mu yi istibra'i, amma fa istibra'in nan fa malam ya kasa yiwuwa, domin ko a mun fara a ƙarshe sai ga mun ci gaba da wannan abu. Ni na ce musu a kira wasu a ɗaura musu aure a haka cikin gaggawa, a bar maganar istibra'i tunda dai babu ciki. Ka san fahimta ta ne, ko in akwai ciki, in sun yarda za su yi ɗan aure a aure su, a ɗaura musu auren akan haka. Shine ra'ayin Shafi'iyya da Hanafiya, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, mutum ne ya samu sallar isha'i duka, bayan an yi sallama sai ya miƙe ƙaro raka'a ɗaya, ya matsayin sallar tasa?
Bayan an yi sallar isha'i duka?
A ya samu gaba ɗaya raka'an. Wataƙila sai ya faɗa wani tunani, bayan an yi sallama sai ya miƙe ƙara raka'a ɗaya.
Bisa kuskure?
Bisa kuskure.
Eh, bisa ganganci ne bai kyauta ba. Kuma in lokacin bai ɗauki tsawo ba, lokacin bai ɗauki wani tsawon zango ba, in ya dawo ya yi sallama shi kenan ya yi. Amma idan mutum shi kuma ya yi rafkanuwa ne, sai ya zamto ya tashi ya ƙaro raka'a ɗaya, to shi kenan liman ya riga ya sallame shi, yanzu ya yi wa kansa ganganci, sai ya dawo ya sallamarsa, sai kuma ya yi ba'adi, domin wannan wani sabon abu ya yi bayan liman ya kammala aikinsa. Domin daga zarar liman ya idar da kai, ya idar da juma'a da sallah, to dukkan mutane sun koma kamar su kaɗan suke yi a sallah, ba liman tare da su. Sallan ku liman ya riga ya warware. In ka ci gaba da sallah, kaga yanzu ka ƙaro raka'a ta biyar ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ranar da ya sallah a raka'a biyar sallallahu alaihi wasallam sai ya sujada bayan sallama. Hadisi nan cikin Sunan Abi Dawud da Sahih Muslim, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, da gaske ne cewa mata dole ne idan za su yi sallah sai sun saka safa a kafafunsu?
Zance ne akan wato hukuncin rufe diddigen haka diga-digi na kafar mace in tana sallah, wanda saɓani tsakanin malamai. Amma dai a fahimta ta, wallahu ta'ala alam, ta rufe da shi ne abin da yafi.
A saka safan kenan.
Ni dai rufe diddigi aka ce, maganar saka safa kuma wannan wani abu daban ne. Idan an rufe da safa ne yayi, idan an rufe da zani ne yayi. Yanzu idan na ce a saka safa, to shikenan wata fa sai ta shiga cewa in ta rufe da zani bai yi ba. To abin da malamai suke cewa shine kawai a rufe dai kasan diddigen kafafun a kansa ake magana, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wani abu ne ke fita a gabansa guda-guda, shin wankan janaba ya kama shi?
Ai ban san abun ya yake ba, dole irin wannan sai ya fito ya mana bayani ga yanda kalarsa yake, domin ai abubuwan da suke fita daga jikin mutum suna da kaloli daban-daban, kowanne kuma da hukuncinsa. Shin maniyi ne, wadiyi ne, maziyi ne? Sai a faɗa, sai ya ƙara gyara tambayarsa, ya turo, ya fito da abin fili. Kuma yana daga cikin dama ladabi da kuma iya tambaya inda ta shari'ar musulunci ne. Kamar da in ka je likita ba za ka ɓoye masa ba duk abin da ka sha ko ka kwaɓa na lafiyar ka, haka za ka masa bayani din a ci gaba da renanka. Hakan na ma shi ta fatawa ba a yin ta a dunkule. In kana da matsala dole sai ka yi bayani dalla dalla. Shi yasa ka ga dan gudun kada ma a isa zuwa ga bayanan mutane muka tsara, muka dakatar da tsarin cewa mutane su dinga faɗin cewa sunan su kaza. Ba ma tambaya. Da sai an ce me sunanka, a ina kake. Kaga yanzu ko in mutum ba shi kira ya faɗa ba, shi kenan sai ya ƙyale shi. In ma asali ma ba masu faɗa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, dole ne sai an tsefe kan mamaciya kafin a mata wanka?
Mun sha amsa wannan tambayar sati 2 da 3 da suka wuce, Malam Amin. Ina gani sai mu ringa tsallake duk abin da muka amsa, akalla wanda bai jima sama da sati 3 ba. Mun ambata cewa abin da ake dogaro da shi na kissar yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ta rasu, cewa su Ummu Atiya sun raba gashin ta gida uku ne, ba sun mata kitso ko sun mata yawo wanda za a jawo wani gaba, wani gefe, wani kuma baya ba, ba kitso aka yi ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Idan mutum ya alwala sai ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya je ya sallah, dole ne sai ya kuskure bakinsa?
Me ya saka? Ba wannan wanda ya saka shi, ai cewa akai ko in ya ci wani abu ma ba sai ya ci ba, ba shi ba sai ya kurkure bakinsa ba, kai dai mustahabi ne kurkure bakin, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shi abincin abin da yake dafaffe kuma sallallahu alaihi wasallama ba tare da ya sake alwala ba. Ko har dukkan littafan musulunci na fiqh sunna da na fiqh akwai babu nan na zance akan cewa sake alwala bayan mutum ya ci wani abu ko kuma rashin sake shi, da abin da aka rawaito na ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har aka rawaito cewa yana daga cikin ayyukan da manzon Allah ya rasu ya rayu ya yi su a ƙarshe da matsayarsa ta ƙarshe, cewa baya sake alwala saboda ya ci wani abin da wuta ta dafa shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya ci dafaffen abinci baya sa shi ya sake alwala, balle kuma ɗanyen da ake cin sa ɗanye shi ma babu. Kawai abin da ya ci tabbata a hadisi shine idan mutum ya ci sai ya sake alwala, shine naman raƙumi. In ka ci naman raƙumi sai ka sake alwala, ko da alwala ka ta kare ta hanyar hutu ko ta hanyar wasu abubuwan da suke iya karya alwala sanannu ba. Wallahu a'lam. Akwai hadisin Jabir ibn Samura da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni kan haka. Hakan na akwai hadisin Abu Hurairah. Ba zan yi tunanin cikin Bukhari ko Muslim ba ne ba. Na'am, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam a nan muka kawo ƙarshen wato zango na biyu, kuma da ku ci gaba da aiko da tambayoyinku akan 07061212378. Yanzu kam za mu shiga zango na uku, kuma zangon ƙarshe da za mu buɗe layin waya domin ku kira kai tsaye ku tambayoyinku a malam. Za ku same mu akan 07061828947. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da aiki.
Yawa, barka, me tambayar ka?
Sunana kamar kasa sabuwar kasuwa, ana yawa malam fata alkhairi.
Malam ya
Ina maka fatan alheri, Malam Kamal.
To tambaya na shine kaman sujjadan da ake idan mutum yana karatun Alkur'ani ya zo gurin sujjada. To idan kana sallah da ka yi wannan sujjadar, sannan kuma ko da ba sallan kake kana karatun Alkur'ani ka zo kan sujjada, misali in baka da alwala cewa da ka yi sujjada ne, kuma an yi sujjada me ake fata? Da fatan malam zai koma gida lafiya.
Akwai gurare 11, wasu suka ce su 13, sama da haka a Alƙur'ani da Allah sallama in ya zo karanta daidai gurin, manzon Allah na yin sujada bayan ya karanta. Kuma hakan nan an ga manzon Allah sallama kan yi hakan koda na a sallah ne in yana karatu, musamman a bayyana sallallahu alaihi wasallama, in ya karanta daidai gurin manzon Allah yakan wato tafi zuwa sujada ba tare da ya yi ruku'i ba sallallahu alaihi wasallama, sannan ya ɗago ya ci gaba da karatunsa. Wannan haka ne. Amma kuma Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, an rawaito cewa ya taɓa wuce wata irin wannan gurin sai ya yi sujada, amma da ya sake karanta wannan gurin wani lokaci kawai sai ya yi shiru ba tare da ya yi sujada ba, ya ci gaba da karatunsa na sallah. Wanda da irin wannan malamai suka fahimci cewa ashe wannan abu ba wajibi ba ne ba. Saboda haka wanda ya karanta gurin da yake ana yin sujada a cikin Alƙur'ani amma a cikin sallah ya karanta shi a karatun sallah, To wannan babu wajibi ko dole a kansa, in ya so ya yi sujjadarsa, in ya kuma ga dama ya tsallake, ba sai ya yi sujjadarsa ba. Sannan idan aka yi wannan sujjada, kamar da ka tambaya, akan yi ta ne yadda ake yin kowace sujjada, a yi zikiri irin wacce ake yi a kowace sujjada. Sannan kuma an rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin addu'a da duba cikin littafin Sahih Muslim, za ka ga addu'ar sujjada idan mutum ya yi karatun Alƙur'ani, yana karatun Alƙur'ani, sai ka ga abin da ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambayar ka kuma cewa shin dole sai in mutum na da alwala ne in yana karatu a wajen sallah a gabanin ya yi wannan sujjada? Amsar ita ce a'a, ko da babu alwala. Ai wannan ba sallah ba ce ba, sallah wacce Allah baya karɓar sai in mutum yana da mai alwala. Addu'a ce da kuma wata ibada ta musamman, domin ibadar da babu tsayuwa a cikinta, babu kabbara a cikinta ta harama, babu da abunan sallama a cikinta, kawai wata ibada ce da ake yin ta a cikin sallah ko a wajen sallah. Wato galibi kuma wanda ya lura da guraren da ake yin waɗannan sujada, za ka ga galibi wuraren da Allah subhanahu wa ta'ala ke ba da labarin wasu bayin Allah waɗanda idan aka karanta musu ayoyin Allah ko in tsoron Allah ya kama su, sai ka ga sun faɗi suna sujada. To hakaitowa cewa waɗannan mutanen haka suke yi, a shi kuwa manzon Allah karatunsa na sallah yana tafiya ne tare da ma'anan Alƙur'ani. Tunda waɗancan masu ma sun yi sujada, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yi sujada. Mu kuma tunda muke mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, tunda manzon Allah ya yi sujada, me ya rage mana? Sai ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai irin nasa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, me tambayar ka?
Eh, Bala daga Bala ne, Bala daga sai tambaya na shine nan. Kamar yanzu misali in mutum ya cire zakka ko na abinci ko na kuɗi, ya kamata ya ba wa masallaci don a gina taimakon masallaci, a gina masallaci da shi. Sai kuma tambaya na biyu, kamar yanzu mutum ya sallar Juma'a, ya kamata ya yi nafila bayan sallar Juma'a? Shine tambaya na.
To masha.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Tauba ya ambata mutane takwas da su ake bawa zakka. Akwai inna masadaqatu lil fuqara, akwai masakin, akwai al'amilin alaiha, akwai mu'allafatu qulubihim, akwai al-gharimin waɗanda suke fama da bashi, bashi ya kare musu aka, akwai kuma wa fi sabilillah. Kalmar fi sabilillah waɗanda suka da kuma wace hanya, duk wata hanya take ta Allah ce. Sai suke cewa ta Allah ta zamto cewa kuma akan public interest, kan abin da yake na bukatun al'umma ne. Sai malamai wasu daga cikin su kamar Bin Jibrin da Ibn Mani a cikin malaman mu ne yanzu sun tafi cewa a mu'assasatul khairiyya da foundations na musulunci, ƙungiyoyin musulunci, za a iya ba su zakka don su yi aikin ayyukan alheri, da ayyukan addini, don wannan ma wa fi sabilillah. Amma ba ana nufin cewa a ba ma kowane NGO wanda yake damuwa da cutar malaria shi ba ba shi zakka ba. Ana magana akan wanda yake kai tsaye zuwa ga hidima ce zuwa ga Allah, addini kai tsaye, ya halatta a ba su a zakka. Kuma malamanmu suna karɓar irin wannan zakkar a ƙungiyoyin musulunci, kuma suna wato rabawa, wanda ke gwada cewa al'amari ne wanda yake babu wato matsala a kansa. Amma kuma amana ta ilimi, dole mu faɗa wa masu sauraron mu cewa ba kowa cikin malamai da wannan zancen ba, ko a cikin malaman zamani akwai wanda ya ga yake ganin ya halatta haka. Saboda haka ga yanzu ƙungiyoyin da ake da su da cibiyoyin da ake da su na musulunci, waɗanda suna yin aiki ne don addinin shi, ya halatta a ba su a zakka a bisa tsagin fatawar wasu malamai. Na'am.
Sai tambayarsa ta biyu, zai iya yin nafila bayan sallar Juma'a?
Ba a yin nafila bayan sallar Juma'a, dole sai an shigar da wani abu a tsakani. Abinda manzon Allah sallama aka sani cewa in yi sallar Juma'a, to manzon Allah sallama za ka same shi sai ya yi magana ko ya yi wani zikiri ko ya yi wani aiki don ya raba sallar Juma'a da wasu sallolin. Saboda haka irin wannan yanayi, bayan ka yi zikiri ko ka yi nafila ko ka yi wani abu dai wanda ya zamto cewa ba wai daga yadda da sallan kawai zuɓur za ka tashi ka ka ci gaba da yin nafilfili ba, sai an ɗan samu interval of time, yanayi ya gama kitsuwa da Allah ba ka ga gaisa da wasu, an gane cewa yanzu ka fita daga wannan sallan ta Juma'a, yanzu sallar da zaka yi wata sabuwa ne, sallah ce mai sabuwa garau. Kiyayi mutane da suke lura da Da mutane. Wani in ya yarda da kai, duk abin da kai sai ga ya ɗauka cewa sunna ce. Wani ana gudun kada a ce ai ƙari ne akan sallar ko in juma'a, sai ake so a samu interval na ɗan lokaci wanda za a gane cewa ka da wata sallar ka shiga sabuwa. Wani zai kai da Allah ya za a ce irin waɗannan abubuwa har hankali ma ya kawo a samu matsala da wasu mutane. Sai in ce maka sannan ka ɗan birni ba ka shiga karkara ne da za ka ji abubuwa da yawa, za ka gane cewa lalle saddu zari'a, wato kiyayewa, ba sai ma an je zuwa ga abu ba, a magance shi ko a tsare shi ko a daƙile shi da mazhabar mutum malikiya ta wato shahar da shi a wajen ɗaukar matsaya kan hukunce-hukuncen shari'a, za ka gane cewa abin da matuƙar amfani.
Allah ya saka da alkhairi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me tambayar ka?
Barka da aiki.
Yawwa, barka.
Tare kuke da Zulkifli banda shi.
To Zulkifli, me tambayar ka?
To, tambaya na ga malam.
Na'am.
Idan ka cire zakka. Hello?
Na'am, muna tare da kai.
Idan ka cire zakka, da ka iya ba da wani ɗan uwanka?
Ai shi ne ma abin da aka fi so.
Eh, tambaya na na biyu.
Na'am.
Kamar misali ka cire zakkan, sai ka ce ka bayar, to amma ka ba da wani ya bayar sai ya ci, kuma wanda shi bai kamata ya ci zakkan ba.
To za ka ji amsar kan shi.
Farko dai waɗanda ba a ba su zakka su ne waɗanda wajibinka ne, dolanka ne dama ka ciyar da su. Iyalanka ba ka ba su zakka. Matanka kenan, haka nan 'ya'yansu ba sa cin zakkan babansu. Hakan nan iyaye ba sa cin zakkar ɗansu. Amma banda waɗannan malam, in dai mutum mabuƙaci ne, in ma ya kasance cikin 'yan uwanka na jini, danginka, to fa hakkinsa a cikin zakkar ya fi wanda yake a nesa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya sadaka ko zakka wa danginsa sai ya zamto cewa ya jefi tsuntsu a biyu da tsakuwa ɗaya. Gashi ya sadar da zumunci, sa'an nan kuma gashi ya yi sadaka. Amma wanda kuma ya ɗauka ya ba wa mutanen gari, sai ya zamto cewa shi falle ɗaya kawai ya samu. Amma wannan fa ba wai ina kira ne na cewa masu hali su taƙaita zakkarsu a tsakanin 'yan uwansu da kuma danginsu. A'a, kawai dai dan amsa ne ga shi wannan bawan Allah, in gwada maka cewa a shari'ance babu wannan damuwa a cikin wannan al'amari. Amma dai duk da haka muna kuma kira a lokaci guda da cewa masu hali mawadata su dinga kulawa da 'yan uwan nasu. Kada yanzu misali a ce na zo cirani garin nan, ni kenan, a ce shi kenan sai in manta da 'yan uwana dangina da suke ƙauyuka a cikin garin Disina. Shi zumunci mutane su dinga sani cewa umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala a yi shi kamar yadda ya ba da umarnin a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yadda cewa shi ne Allah buwaye gagar misali wanda yake ba shi da abokin tarayya, bai haifa ba haife ba. Hakan nan shi ma wannan zumuncin umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. So kuma zumunci ba sai wanda yake da ɗan ƙarfi a cikin dangi shine zaka dinga yi da shi ba. A'a, duk wanda ka san akwai dangantaka zaka iya tuna cewa kun haɗa shi ta hanyar mahaifiyarka a dalilin kaza ko mahaifinka a dalilin kaza. To wannan haƙƙi na ƴan uwantaka, bawan Allah, yana nan akan ka daren dam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma tambayar da yayi, idan aka ba mu wani aikan zakka ya kai sai ya ci, alhalin shi bai cancanta ya ci ba.
A idan ya zamto cewa shi karan kansa wanda ya cire zakkan ba wai ya san wannan ci zai yi ba, kuma ba a ce sakaci ne ya yi ba ko ganganci ne ko rashin kula, tunda wannan kulawa, tunda wannan dukiyar ba tasa ba ne ba, ya san tsammanin sa wannan mutumin zai kai. In wannan mutumin bai kai ba, shi kenan shi ya cire abin da ke kansa. Amma idan ya zamto cewa shi ma san dama da wahala ya kai, da Allah kamar dama signal ne masa zai iya wawura, kaga wannan bai cire ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na me tambayar ka?
To, tambaya na a wajen malam shi ne ɗan mamaci da ake masa haɗa da kabari kamar riga da rawani ɗin nan, shi ne nake son muhimmancin sa wanda ake wa mamaci.
To.
Ban yi tambaya ba.
Tambayar sa, mamaci wani lokaci akan masa riga da rawani, shine ke so ya san muhimmancin haka.
A'a, akwai wasu hadisan da suka zo cewa ana yi wa mamaci riga da rawani amma ba su inganta ba. Amma Akwai malaman da suka inganta su. Kula da kyau ƙwarai da gaske, saɓani tsakanin malamai, amma abin da yake aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lifafa da shi shine an samu faɗan kyalle ne, sai aka shimfiɗa wanda ya fi faɗi da tsawo a ƙasa, sai aka sanya wanda bai kai shi ba a tsakiya, sai aka sanya wanda zai iya rufe jikin mutum da kuma kewayensa a farko, amma bai kai na biyun ba. Bayan an lulluɓe wannan, an lulluɓe shi da wannan, sai kuma ɗauko da tsakiya a sake lulluɓe shi da wannan yadda zai haɗe, haɗiye na farkon, sai a ɗauko na uku shi kuma wanda zai haɗiye su gaba ɗaya. Haka aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka sanya shi a kamarinsa da wato farar lifafa amma mai ratsa ratsin kore, sallallahu alaihi wasallam. Da haka aka yi masa biso.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, me tambayar ki?
Yawa, tambaya na da Allah ina so malam ya min bayani me ake nufi da waswasi.
Ta.
Waswasi, baiwar Allah, ai gida gida ne. Mafi muninsa shine waswasin da ɗan adam ke samu a cikin imani, shine ringa yin waswasin cewa a labaran da ake bashi na Allah da kuma ranar lahira da abin da ya zo cikin Alkur'ani na bayanan da misali ba wanda ya san su ba kuma wanda taɓa zuwa ya gani, ya sa masa shakku akan wato hakan nan abin nan ko yake ko kuma dai kawai ba haka yake ba. Kaga wannan shine mafi munin waswasi wanda zai saka ka yanzu ka bar musulunci. To irin wannan abu idan ya same ka, abin da zaka shine na farko sai ka bar gurin, ka bar wannan abun, kai ƙoƙari ka engage ɗin kanka cikin mutane yadda za su ɗauke maka hankali daga da wasu abubuwa, ka bar wannan abun. Sannan na biyu shine sai ka nemi tsari daga gurin Allah. Wa in ma yanzaghannaka min shaytani nazghun fasta'id billah. In ka samu irin wannan ja da kuma ɗan kawarwa daga shaiɗan, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan na biyu, kada ka ringa barin lokacin ka ya zamto cewa ba a ciki yake ba. Lokacin ka ya zamto cewa koyaushe kana da abin yi. In hutu ma za ka yi, shi ma za ka zage ka mai ka huta ɗin kenan. Amma mutum ya zauna ba abin da yake yi, shi yasa yake tunane tunane, shi yasa yake lokacin ya ringa shiga social media, ya ringa ganin abubuwa daban-daban, yana jin nishaɗi saboda zuciyarsa tana buƙatar wani abu ya shagaltar da ita, shi ko ba shi da abin da yake yi. Saboda haka ni'imata ne, in ji manzon Allah, kathiru minhuma ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, as-sihhatu wal faragh. Wasu ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya wa mutane guda biyu, da yawa daga cikin mutane wato ana yi banda su, ana sha da su. Manzo Allah ce as-sihhatu, lafiya, kaga Allah ya yi wa wani lafiya amma kuma baya murar wannan lafiyan, ko kuma dama da lokaci, kaga ga lokaci amma kuma baya iya tsinana komai. Saboda haka galibi idan ka samu irin wannan, sai ka shagaltar da kanka da wani abu daban, sai har wato a ci galaba akan shaiɗan ɗin al-la'in. Sannan wanda waswasi na biyu shine waswasin da ke samun mutum a cikin al'amuransa na yau da kullum, ayyukan da ake iya gani ake gudanarwa tare da mutane, ko hatta cikin ibadarsa. Zai shiga cikin wannan, sai mutum ya ringa ganin kamar yayi, kamar bai yi ba, kamar yayi, kamar bai yi ba. To irin wannan shi ma akwai maganinsa. Farko dai, kada ka zara kamar kayi, to kana kai ka tsaya a gurin kawai, ko kayi ko baka yi ba, wannan shine matsayinka. Da wato murƙushe zuciyar da kuma hana ta motsi da kuma matse ta cewa sai ta yi abin da ka fahimta, ko da kuwa har yanzu akwai sauran shakku a cikin zuciyarka. Da haka da haka har ka kawar da ita, zai zamto cewa ba ta maka wannan waswasin domin baka ba ta ƙofa ba. Don shi waswasi lokacin da ya shigo maka, in ya samu ƙofa yayi kaɗan ko kaɗan ya faru da kai, to fa in zai zo nan gaba sai ya zamto maka ya zo maka da girma, daga baya har ya mai da kai wani ruɗaɗɗe. Ka san wanda waswasin su yawa sukan zama to kamar mahaukata. Kaga mutum in ya shiga ban ɗaki ya yi tsammanin cewa wa akwai kashin ɓera a ciki, a'a hawainiya ta fita wannan gurin, a kaza kaza. Kullum wasu tambayoyin da ba su da kan gado, ba su da tushe, ba su da wani asali, ba a koyar da kai ba, kai ma ba wanda ya ce maka wannan abun laifi ne, amma ka dinga ƙirƙira wa kanka irin waɗannan zantuka. To irin wannan kamata yayi ka murtsuka zuciyarka, take ta, kai abin da kake ganin shine mafi kusanci. Da haka da haka har wannan abin ya bi ka. Uwa uba, ka ringa yawaita a karanta Falaki da Nasi, domin kulhuwa ita ne farkon su, sai kuma a qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffasati fil uqad. Allah yana neman tsari da duk wani kwamacalar da aka shirya na wato ƙoƙarin ɓatar da mutane da wato ruɗar da su a cikin dare ne, da kuma wanda aka kulla a ciki aka yi tuttofa a cikin wani wasu kulle-kulle. To a qul a'udhu bi rabbil nas, Allah ce qul a'udhu bi rabbin nas, ce musu ina neman tsari daga ubangijin mutane, ilahin nas, wanda shine abin bautar mutane, min sharri waswasil khannas, daga sharrin shaidan. Alwaswas mai shine mai ke sawa, mai sawa mutane waswasi, alkhannasu mai motsewa. Shaidan gashi dai yana rudar da mutane, amma wato da zaka harba masa wani abu na imani yanzu nan sai ga yami ya motsi, kaga kamar babu shi, kamar ya taho fu, sai kuma ga yami ya gudu babu shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk inda ake kiran sallah ana fara Allahu akbar gudu yake yi, baya son yin kiran sallah. Shi yasa ba za ka ga idan ya shiga jikin mutum ake karanta masa alkur'ani, saboda inda alkur'ani ke kurasa. A bayan Allah irin wannan babu abin da ya kamata mutum ya riƙa kamar ibada da karatun alkur'ani, suna taimakawa ƙwarai da wannan addu'o'i da waɗannan surori guda uku na ƙarshen alkur'ani a rubuce, sai ya zamto cewa sun taimaka masa. Amma da irin wannan sai ka yadda a zuciyarka cewa in kai haka insha Allah Allah zai kawo sauƙi, sai Allah ya kawo maka sauƙi. Amma ka yi wato ta hanyar ko in kula, kai dai kawai dai kana yi ne tun da dai an ce ka yi, ba kama yadda da wani abu a cikin zuciyarka ba, irin wannan abu ba zai amfane ka ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Na me tambayar ka?
Malam, ina son a ƙara jawo hankalin mutane a game da rantsuwa a kan ƙarya.
To.
Musamman ma wasu daga cikin 'yan siyasa mu.
Ai ba sai ka faɗi 'yan siyasa ba, kamata malam. Ai al'amarin namu ya wuce 'yan siyasa. Yanda shugabannin namu haka mu ma muke, kamata kunu wala alaikum, kada mu yaudari kanmu. Da muke su kan 'yan siyasa ba su ne suka ɗebo suke ba mu ba. Inda sun ɗebo sai mu ce ba za mu karɓa ba, za mu yi abin da yake daidai ne, ko ba za mu ringa sha'awar su ba. Haka ji ana ce mutum murna saboda ya samu gurin da zai sata ko ya samu wani abin da zai ringa ɗiban kuɗin mutane. Jama'ar mu muke sha'awa, har ma ka ji ana sukan su cewa ai dan menene baya yin kaza. Irin dai yadda muke so daga da ƙarfin tsiya su sai mun yi, sai sun ɗebo mai kyau ko mara kyau sun ba mu. Duk ba laifin namu ba ne ba. Rantsuwa dai ana rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ne ko da siffar Allah. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya ja bakinsa ya shiru. Hakan nan aka rantse da Alqur'ani, saboda Alqur'ani maganar Allah ne, maganar Allah kuma siffar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ba sai an saka faka ko an saka Alqur'ani bugun a hannu sa'an nan rantsuwa take zamtuwa gwaggwaɓa ba. Daga ce Allah wallahi na rantse da Allah, da ka riƙe Alqur'ani ka shiga ka rantsuwa da shi, duk a gurin Allah subhanahu wa ta'ala wato ɗaya ne. Sai ma mu ce mu muna ganin da za a dakatar da rantsuwa da Alƙur'anin da ya fi, saboda akwai nau'i na wulaƙanta Alƙur'ani. Za a ɗauke shi a je a ajiye shi a gurin, kuma za a yi bushe-bushe, a yi raye-raye, duk wannan bayan mai an rantse da Alƙur'ani. Akwai nau'i na ɗan wulaƙanta Alƙur'ani. Mu fa littafin mu irin darajar da muke bashi ba irin darajar ne waɗanda suke su ba irin addinin ba suke bashi. Dole ya zamto cewa ana tafiya ana ganin girman al'amarin da duk Allah ce a yi ko ya ce a bari ko a yi a duk abin da Allah ce ana jin girmansa a zuciya. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ke girmama symbolic abu na addini, fa innaha min taqwal qulub. Saboda haka sai mu sani cewa a rantsuwa, musamman al-yamin al-ghamus, a rantsuwar ƙarya, to wannan girmanta ya fi zamtowa mai girmaman wato makoma a inda ba a so.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Me tambayar ka?
Tambaya na shine
Na'am.
dai muna yawan sallah a masallaci, to kuma idan muka yi sallah a masallacin mu dai sai mu ga liman din yayi sallama ɗaya, to mu kuma dai mu taru mu yi sallama biyu. Hakan yayi daidai?
Ai duk wanda yake da liman yayi koyi da shi. Ni a fahimta ta bana goyon bayan in limamin ku yayi wani abun da yake shi ma yana da asali a sunna, ya kuma bar abin da ya fi dacewa, ko ku fanɗare wa limamin ko ku yi irin nasa. Sai dai a 'yan kwamitin masallaci ko ɗaliban masallaci su gwada masa cewa a'a, Lalle malam, wannan ya fi dacewa da sunnar Manzon Allah, ya fi zantowa hadisi gangariya akan sallama a ɗaya wanda yake da ƙyar hadisin ya sha ya zanto ingantacce. So idan liman ya yi muku irin wannan sallama ɗayar, ko dai ku ɗauki matakin da in kuna so sai a muku wata sunna ta hanyar lalama da kuma daidaita al'amari, ko yi masa nasiha da faɗakar da shi, wasu ba su sani ba. Amma ba haka ba, in yi ɗaya ku ɗaya, in yayi biyu ku yi biyu. Wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam rahmatullah.
Na me tambayar ka?
Tambaya ta, ina so malam mun karin bayani wajen sujjada, sauka da hannu da sauka da gwiwa, wanne ne ya fi sai hanci?
Wannan tambayar ai doguwar tambaya ce, kuma ka ce na maka bayani a ƙarshe ƙarshen wannan shiri, ai Malam Aminu ba zai bani ba.
Sai dai kuma rubuta.
Amma dai sai dai in ce maka a taƙaice, a ci gaba da saukanka da hannunka, ba sai ka sauka da gwiwa ba. Domin inda akwai lokaci, mun kuma taɓa yin wannan bayani a cikin wannan shiri, duk da yadda wasu ke karanta hadisin cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza salla ahadukum fala yabruk kama yabruku al-ba'ir waliyada falyada yadayhi qabla rukbatayhi. Idan ɗayan ku zai yana sallah, kar ya ringa gurfana yana sauka kamar yadda raƙumi yake sauka, ya sanya hannayensa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gabanin gwiwoyinsa. Manzon Allah ma ya koyar da kai yadda yake daidai. Kuma cewa wannan hadisin ya ɗan samu juyawa, ba juyawa ya samu ba, da akwai lokaci da mun an ba da amsa ga dukkan abin da wasu ke ganin shi ya jawo hadisin. Wato ba za a ce yadda yake a fili haka za a yi aiki da zahirinsa ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, ana muka kawo ƙarshen shirin matambayi baya ɓata na wannan rana. Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin ku akan 07061212378. Usman Muhammad Bambiyo shine sada mu da ku ta kafar Facebook. Umar Faruk Dan Mama ya sada mu da ku akan mita 97.5. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki. Godiya ta musamman ga babban malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Aminu Harsanu Guya bake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمتي أدعوك
A rubuta tambayar sun wani sati sai a ɗauka? Ta.
ويزرع الورد فينا والرياحينا.
Daga ta baya baya ne ma kamar ya sace ka kaɗan.
بالجهالة قد خابت مساعينا، فالجهل ديدننا واللهو مرتعنا والوهن
Eh, akwai kuskure ne.